'Yan bindiga dai sun bayyana dalilan da ya sa suka kashe sarkin na Gobir. Kuma abin haushin ma da abin mamaki shine yadda 'yan bindigan ke ci gaba da hawa shafukan TikTok. A wasu ɓangarorin ma dai hayin lab suke a shafin TikTok ba tare da an taka musu birki ba. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda su ma 'yan gari suka fara tofa albarkacin bakin su akan kisan na sarkin na Gobir da 'yan bindigan suka yi, inda wasu da dama ke ganin cewa tabbas sakacin gwamnati ne, wasu kuma ke ganin cewa tabbas sarkin Gobir ɗin dama musamman ma mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma kazalika baya ƙaunar da kuma goyon bayan ta'addanci, hakan ne dai sa a kashe shi. Sannan kuma kazalika dai za dai ku da dubbanni daga manya-manyan masarautar Gobir irin yadda suke bayyana irin yadda 'yan bindiga har yanzu ne ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, wanda dai tun daga yin awon gaba da sarkin na Gobir har kawo yanzu da aka kai sarkin na Gobir akwai mutane a hannun 'yan bindiga sama da mutum 204 da 'yan bindigan dai suka yi awon gaba da su. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda 'yan bindigan tun daga kashe sarkin na Gobir kawo yanzu dai ba su daina kai farmaki ba da kuma kashe mutane ba tare da an kai ɗauki yankin na masarautar na Gobir ɗin ba. Amma ma sauraro, kafin ta yi mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku bidiyo, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Sarkin Gobir na Sabon Birni, a'a, ka gama haɗa kaka. A da wanda ba ka son Fulani, mu ma ba mu son ka.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya, yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda, aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu ce mu shiga jejin, a shiga jejin a ji a yaƙe su, wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama.
Kamar da yadda kuka ji kaɗan kenan daga cikin furucin da wannan Bafulatanin, ko kuma mu ce ɗan bindigan da ya wallafa a shafin sa na TikTok, bidiyon da yake yawo a kafafen sada zumunta. Kun da ji irin yadda ya bayyana kan cewa sarkin Gobir dai baya ƙaunar su ne. To dama ta ya za a ce cewa sarki mai imani da adalci ya goyi bayan ta'addancin 'yan bindiga? Ai duk wani sarki mai son shiga aljanna babu yadda za a yi ya goyi bayan ta'addanci da kuma goyi bayan zubar da jini da kuma goyon bayan kashe mutane. Sai dai kuma har yanzu dai masarautar Gobir din tana ci gaba ne da fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro, kamar daga tun lokacin da aka kashe sarkin kawo yanzu. Maimakon a ce tsaro ya inganta a masarautar na Gobir, amma a'a, 'yan bindiga dai ci gaba da ƙara cin karnukan suke ba babbaka, tamkar ma wasu daga yankunan Sabon Birni sun fara ma fidda rai akan cewa su ma fa 'yan ƙasa ne ta Najeriya masu 'yanci. Haka kuma zalika dai wasu a yankin na Sabon Birnin sun fara cire rai akan cewa akwai jami'an tsaro a ƙasar ta Najeriya. Jagororin al'ummar a Gobir na ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto sun ce fiye da mutum 200 ne 'yan bindiga suka ɗauke daga garin a cikin kimanin wata guda. Sai dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce ba ta da masaniya game da satar mutanen da aka yi. Al'ummar yankin Gobir a ƙaramar hukumar Sabon Birni ta jihar Sokoto sun ce matsalar tsaron da suke fama da ita na ƙara ta'azzara tun tsawon fiye da wata guda da ya gabata. Mutanen garin sun ƙara shiga cikin firgici da zama ɗaɗɗar tun bayan kisan gillar da 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir na Gatawa. A cewar ɗan iyan masarautar na Gobir wadda ya kira da suna Alhaji Hamisu, ya ce tun gabanin kisan sarkin 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutum sama da 150 a ƙauyukan yankin Sabon Birni, amma ba lokaci ɗaya ba ne suka tafi da mutanen. Sun ɗauki mutane 60 a rana guda, sai kuma wasu mutum 40, sai kuma 20 a wani abu a rana daban. Kuma kawo yanzu babu labarin su, kuma kazalika babu inda ma aka san inda za a je a samo wa'innan mutane. Sai dai kuma yakinin da ake da shi shine mutanen suna nan a cikin yankin jihar Sokoto, amma kuma ba san inda 'yan bindigan suka ɓoye su ba. Kuma babban abin haushin shine wasu mutanen gari sun san inda 'yan bindigan suke, amma sakamakon ba su da abubuwan da za su iya zuwa su je su karɓo 'yan uwan nasu, hakan ne dai sa suka dukufa suka ci gaba da yin addu'o'i, kamar yadda ɗan iyan Gobir ɗin ya shaidawa gidan jaridar TRT. Shi ma ɗan majalisar dokokin jihar Sokoto mai wakiltar Isar Sabon Birni, Honorable Aminu Boza, ya shaidawa gidan jaridar cewa 'yan bindiga sun sace mutum 53 tsakanin ranakun Juma'a zuwa ranakun Lahadi da suka wuce kafin mutuwan sarkin.
An ɗauke musu mutane akalla sama da mutum 151 bayan mutuwan sarki. Ana wannan jimamin, 'yan bindigan so ƙara kai wani mummunar farmaki, so ƙara ɗauke mutum akalla sama da mutum 53. Yadda ɗan majalisar ya bayyana akan cewa a yanzu haka suna da mutum 204 a hannun 'yan bindiga a cewarsa, kuma kazalika babu wani kyakkyawan sakamako na yunkurin ganin an kuɓutar da wa'annan mutane 204 da suke hannun 'yan bindigan, banda waɗanda 'yan bindigan suka kashe. Dan iyan Gobir Alhaji Hamisu ya ce har yanzu babu labarin waɗanda aka yi garkuwa da su, domin ko da 'yan uwansu da suka tara kuɗin biyan fansar da suka je kaiwa, 'yan bindigar suka kashe su, suka yi kusan mutum 12 aka kashe, a daidai lokacin da 'yan uwan mutanen da 'yan bindigan suka yi awon gaba da su da suka ɗibi kuɗaɗe, suka tara kuɗaɗe babu dare babu rana, masu gonaki aka sayar, masu wasu kayan amfanin gona aka sayar, haka zalika dai aka haɗo dai da taimakon al'umma aka samu aka haɗa wasu manyan maƙudan kuɗaɗe domin a kai a samu a karɓo kuɗin fansan. Amma kuma daga bisani 'yan bindigan suka kashe mutum 12 daga cikin waɗanda da suka yi kuɗin fansa, kuma kazalika ba sako wa'innan mutane ba. Babu abin da ke da haɗari irin rashin tabbas kan abin da zai iya faruwa da mutum. Kullum muna cikin zaman fargaba, kamar yadda ɗan iyan Gobir ɗin ya bayyana. Kullum suna zama cikin ɗaɗɗar, cikin tashin hankali, domin sun rasa hanyoyin da ya dace su bi domin samun ɗauki da kuma samun agajin da ya dace a wannan yankin nasu na Sabon Birni. Ɗan iyan Gobir dai ya bayyana akan cewa tabbas matuƙar idan gwamnati bata shigo cikin lamarin tare kuma da kai musu ɗauki ba, to fa tabbas za iya wayan gari a samu babu mutum ma gaba ɗaya ƙaramar hukumar Sabon Birni, musamman ma dai ƙauyukan su. Sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar ta Sokoto, a ta bakin mai magana da yawun kakakinta wato ASP Ahmad Rufa'i, ya bayyana wa gidan jaridar cewa ba su da wani rahoto a hukumance daga mazauna yankin kan wannan labari na garkuwa da mutane sama da mutum 150. Ya ƙara da cewa zai sake tabbatar mana da cewa rundunar 'yan sanda tana aiki ne tare da mazauna jihar don samun ƙarin haske kan lamuran tsaro don amfanin kowa. To sai Alhaji Hamisu ya ce duk da ikirarin gwamnati da hukumomi ke yi na shawo kan matsalar, har yanzu mutane ba sa iya shiga Sokoto kai tsaye ta hanyar Gobir, sai dai su yi zagaye ta jihohin jamhuriyar Nijar uku, wato ta Madawa, ta Konni, a shigo ta Ilela. Sannan wani abin takaici shine yadda 'yan ta'addan suke yi mana shagube kan yadda suke cin karnukan su babu babbaka, kamar yadda ɗan iyan ya bayyana, 'yan ta'addan suna cin karnukan su babu babbaka ba tare da an taka musu biriki ba, kuma kazalika jami'an tsaro suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su. Yana mai ƙara da cewa, kamar yadda ɗan iyan ya ƙara da cewa, an san shugabannin 'yan bindigar da suke wannan aika-aika a yankin, kuma an san garuruwan da suka fito, an kuma san iyayensu da kuma masu kai musu kayayyaki da suke buƙata, amma an kasa yin komai. Har yanzu dai 'yan bindigan suna ci gaba ne da kashe mutanen da ba su gani ba, sun rasa inda za su sa kansu domin samun maslaha da 'yan bindiga. Sun buƙaci ma a yi sulhu da 'yan bindigan, amma kuma 'yan bindigan sun bayyana kan cewa su fa ba sulhu suke buƙata ba, domin su ma ramuwar gayya suke yi. Sai dai kuma Aminu Goza ya ce mutanen yankin suna cikin mummunan yanayi, kasancewar kashi 90 cikin 100 na abin da suka mallaka ya ƙare wajen biyan kuɗin fansa. Don haka ne ma ya ce a yanzu haka mutane ba su da abin da za su fanso 'yan uwan nasu da shi daga hannun barayin dajin, waɗanda ya ce suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Wasu al'umman bayan sun zuba ido ne suna jira su gani shin gwamnati za ta iya karɓo musu 'yan uwan nasu da suke hannun 'yan bindigan ne, ko kuma a'a za su cire tsammani ne 'yan bindiga su kashe su. Domin fa tabbas lamarin 'yan bindigan abin na ci gaba ne da ƙara cewa al'ummar wannan yankin tuwa ƙwarya, yayin da wasu ma suka fara tattara ina su suka fara gudun hijira, suka fara barin wannan yankin na Sabon Birni. Sai dai kuma duk irin wannan ta'addancin da ke faruwa Sabon Birni a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce a jihar Sokoto, ba fa iya Sabon Birni ne kawai ke fama da wannan matsalan ta'addancin ba. Wannan kawai kaɗan kenan ma daga cikin irin matsalan da Sabon Birni ke fuskanta, irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Domin idan aka koma jihar Katsina, abin sai dai inna lillahi. Haka zalika in aka koma jihar Kaduna, inda kama a nan dai 'yan bindigan sun koma su ne sarakuna kuma su ne gwamnati, su tsarin cewa mutum kuɗin da suke buƙata ya biya kuɗin haraji, haka zalika dai su yi abin da suke so da matan mutane. Sannan aka koma jihar Zamfara, a nan ma ba a cewa komai. A jihar Neja kama a wasu ɓangarorin sun fara sallamawa. Tabbas dai arewacin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, har yanzu dai abin dai babu kama kafan yaro. Duk da gwamnati da kuma jami'an tsaro suna bayyana kan cewa suna iya bakin ƙoƙarin su, sai dai kuma mazauna wannan ƙauyuka da kuma wannan yankunan gani suke kawai kamar gwamnati rena musu hankali take, ba ta da niyan kawo ƙarshen 'Yan bindigan da ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, domin 'yan bindigan da suke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya gaba ɗaya ba su kai mutum 10,000 ba, amma tsaf sun hana arewacin ƙasar ta Najeriya zama lafiya. Kuma babban abin bakin cikin ma shine an fa san inda suke, kuma kazalika suna iya kiran waya, sannan kuma su iya buɗe data su hau kafafen sada zumunta su wallafa bidiyo su yi abubuwan da suka ga dama. Har kawo yanzu dai an gaza taka musu biriki. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa fa ya zama dole a tashi tsaye domin sanin hanyoyin da ya dace a bi domin kawo ƙarshen wannan matsalar taɓarɓarewar tsaron da ya ci ya cinyewa a ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai dole dai a ci gaba da yi wa Allah naci, a ci gaba da yin addu'o'i, don fa tabbas lamarin ta'addancin 'yan bindiga Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai ke da ikon da zai iya kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma kawo ƙarshen ta'addancin 'yan bindiga da ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai muke ƙara kira da al'umma da ci gaba da yin addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, a ci gaba da yin sadaka da abubuwa da suka kamata da kuma abubuwan da suka dace domin Allah ya kawo ɗauki. Don fa tabbas ta'addancin 'yan bindiga fa ba a cewa komai, matuƙar idan ba addu'o'i za a ci gaba da yi ba har Allah ya kawo mafita. Don fa tabbas yanzu a Najeriya dai da dama dai sun fara sallamawa da ma jin daɗin ƙasa. Wasu ma burinsu ya za a bar su ma su ci su ƙoshi, wasu kuma ya za a ma a bar su su je su nome, su je gonansu su nome amfanin gonakin da suka shuka. Duk dai abin ya gagara. Balantana ma 'yan Najeriya su ƙoshi su fara tunanin cewa tabbas akwai tarin dukiya da kuma arziki a ƙasar tasu. Su fa yanzu 'yan Najeriya ba wai ta arzikin ƙasar suke ba, a'a, ta ya za a bar su ma su zauna lafiya da kansu ma su je su nema su kai baki, shine babban abin da ɗan Najeriya a yanzu a halin da ake ciki ma yake buƙata, ba ma ta irin tarin arziki da Allah ya zuba a cikin ƙasar ba.